Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu sake zuwa wani sabon shiri inda muke bayani akan irin shawarwarin da ya kamata a ba mai ciwon siga a yayin da aka tantance shi kuma aka ga cewa zai iya yin azumi na watan Ramadana. A wancan shirin mun ɗauko bayani akan magunguna da yadda ake sassauya su a yayin da ake azumi. To mun ɗauko bayani akan wani rukuni na magunguna wanda yake kusan sabo ne a magunguna na ciwon siga da ake kira SGLT2. Muka ce za a iya amfani da su a lokacin azumi, amma muka ce za mu yi ƙarin bayani a kai. To kun san shi wannan rukuni na magani sukan sa fitsari ne, yadda mutum kusan tamkar zai fitsarar da sigan ne da yake jikinsa. To saboda haka zai iya sa yawan fitsari. To shi ma wannan magani ana buƙatar ya kasance mutum aƙalla yana kansa sati 2 zuwa sati 4 kafin ma azumi, ta yadda jiki zai saba da shi kafin mutum ya tunkari azumi ɗin. Amma ba a so ya kasance ka fara shi dab da azumi. Misali, mutum ya zo gobe ko jibi ko sati mai zuwa za a fara azumi, da can baya kai, yanzu kuma sai a ɗora shi a kai. To ba a son haka. To an fi so aƙalla mutum dama can yana kai, jikinsa ya riga ya saba da shi, to sannan da azumi ɗin za a iya cewa ya ci gaba. To amma idan zai ci gaba da wannan rukuni na magani, la'akari da cewa yana sa fitsari, saboda haka akwai yiwuwar ya busar da jiki. To saboda haka ana ba da shawara idan mara lafiya zai sha shi, ya sha shi lokacin buɗe baki, wanda bayan wannan buɗe baki ɗin yana da dama ya ta shan ruwa akai akai, ya ta shan ruwa, ya ta shan ruwa, ya ta shan ruwa akai akai, yadda kaga zai rage wannan bushewar da fitsarin da shi wannan magani yake sawa zai iya haifarwa. To in dai har mutum zai yi haka, to tare da wannan magani lalle ba za a samu wata matsala ba, kuma za a samu daidaito a yanayin sukari a yadda ya kamata. To wannan akan magunguna kenan da suka danganci magunguna da ake sha, wato na ƙwaya. Wani lokacin kala biyu za a haɗa a lokaci guda, wani za ka ga shi ake sha da safe, wani kuma a sha da daddare. To yawanci a lokacin da ake azumi akan sauya yanayin shan a magunguna. Wanda ake sha da safe ɗin za ka ga ya dawo lokacin buɗe baki. Saboda me? Saboda lokacin buɗe baki ne za ka ci abinci kuma ka ci gaba da cin abinci har zuwa lokacin sahur. To saboda haka babu wannan haɗari na cewa siganka zai yi ƙasa har ka shiga wani yanayi. In kai kwatanta shi da a ce misali maganin da kake sha da safe a gabanin azumi ka sha shi kuma da asuba. To kaga da asuba ɗin nan kana yin sahur, azumi za ka shiga na sa'o'i da yawa. Saboda haka wannan akwai yiwuwar siganka yayi ƙasa sosai. Wannan yana daga cikin abin da yake haifarwa da masu ciwon siga da ba su nemi shawarar likitoci ba, yake haifar musu da matsala ta sigan yayi ƙasa sosai har ma ya kai ga galabaitar da su har sai an kai su asibiti. Saboda suna ɗauka cewa tunda wannan magani da safe nake sha, to ai yanzu da azumi sai in sha da asuba kenan. To kuma zancen ba haka yake ba gaskiya. Yawanci akan sauya yanayin shan maganin. Na safen a dawo da shi lokacin buɗe baki, saboda sannan ne tamkar lokacin da za ka ci abinci ɗin sosai. To shi kuma na daren wani za a iya sha a lokacin buɗe bakin, wani kuma a dawo da shi bayan an yi sahur. To wannan shi ne bayani akan magunguna waɗanda yake ake shan su, wato na ƙwayoyi, wanda wasu ma ba mu taɓo su ba gaskiya a nan. Wataƙila a shiri na gaba za mu taɓo wasu, sannan kuma za mu yi magana akan magunguna kuma da yake allura ake fa, wanda suke na allura, musamman kuma allurar sinadarin insulin, wanda da yawa wasu masu nau'in siga nau'i na ɗaya dama su a kansa suke. Haka kuma akwai masu nau'in ciwon siga nau'i na biyu, na manya kenan, wanda su ma akan ba su, wasu suna kan allura ɗin. To kamar yadda na ce, a shiri na gaba za mu ɗora akan bayanai akan waɗannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.